Ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a zuci da zana so. Ban taɓa manta karamcin da kika yi min bi kika mini iso. Na shigo cikin fadar kya zuciya na ga kin waran kaso. Ba dan ina da abin da idan kin yo biɗa zan baki ba. Eh, sai yanzu na san wanda yake so shi ya more duniya. Domin ku soyayya ita ce hakikar abincin zuciya. A cikinta ne aka gana halaccin dan halaka da na makiya. Wanda zai yi masu don Allah bai kyautu kai ki kamar sa ba. Eh, ba wanda zan taɓa jin haushin ya zage ni kin ji saboda ke. Dan rai jikina an bar min aro dan na raya adab da ke. Soyayya ta nai mini zaki, zakin ya wuce na ruwan rake. Ko yau muka yi aure ni da ke, to ni fa ban ki na mutu ba. Iye, mata da dama na musu so amma fa bai kai naki ba. Ni ma ina mamakin yadda na kamu sosai sahiba. Dukkanin abokai su kula na yi nisa ba zan ji kiransu ba. Yanzu ƙoƙarin da suke yi min su gani da ke ba mu rabu ba. In har ana son an ga ƙwaƙwalwa ta haukace ko ta taɓuwa, to a ce da ni bi Muhammad ni da ke sahiba sai mai rabo. Tun daban da ke a cikin raina na tabbata ba wani abuwa. In ina da ke ko kowa ya gujan ai ba zan tozarta ba. Eh, so na gaskiya yayi kama da shi ko ban faɗa ba ku yo kula. Daga yanayi na kulura da kyau kamar wanda nake da matsala. Duka uzurin da nake yi da na ga kiran tabi na kammala. Zan iya jura asara ba na rashi na jin muryarta ba. Eh, magana ta ƙarshe wacce gare ku bi zan yi neman agaji. Masoya na kun saba ku da fan yanzu makar ko gaji.